Garuruwansu.
Akwai tarin matasa a jihar Kano bila adadin. Kaman kuma muna iya gani ka ɗebi wasu da yawa, ka rage wa gwamnati aiki, ka rage wa al'umma aiki da ma iyayensu. Kaman ma'aikatan ku za su kai kamar nawa da suke ƙarƙashin ka, ma'aikata matasa?
To, ma'aikatanmu suna da yawan gaske, lambobinsu da yawa, amma ina kyautata zaton in ba an je gurin HR ba da yake shi yake biyan su albashi, ba lallai ne ya ni in faɗe su da ka ba, amma dai na san HR ya san kowa, tunda kowa duk wata ana biyan sa albashi. Amma abin da na sani dai, ma'aikata yara da magidanta suna da yawa. Kuma a haka ɗin ma mu ba mu rufe ƙofar da za mu ɗauki yara ba, amma abin da muke kallowa guda ɗaya ne: duk wanda zai zo a ɗauke shi aiki, ya zamanto ya zo yana son abin, kuma ba wai ɗan fasa-fasa mu sha ruwan ƙwai ba ne, wanda yake so ya kawo ci gaba ne kuma ya koyi sana'ar. In ya iya dan ya ce tafi, mu ba mu da matsala da shi, amma dai ba wanda zai zo kuma yana cikin gurinmu kuma yana iya cakwalkwalan mu, yana cutar da mu ba, domin waɗansu an ɗauko su ɗin an taimake su an ɗauko su, ko kuma mun taimaki juna, mun kira juna mun ce mu zo mu yi, daga ƙarshe sai ka ga suna cutar da kamfani. Kaga irin wannan matasan su ne ba mu da alfahari da su, amma mu burin mu ya zamanto matashin da yake duk matasan Kano, ni ban ƙi a ce duk su koma suna harkar textile ba, tunda yanzu layi ya zo wanda kawai zaka zo kai magana ne online, a ɗaura ka akan wani manhaja da za a rubuta ka a ciki, duk kayan da muke da su ka dinga ganin su, kai ma kana sawa kana sayarwa, kuma ka ɗau ribar ka. Idan ma ba ka ɗau ribar ka so kake ka sai farashin mu, mu za mu rinƙa biyan ka ribar da kake sai da wannan. Saboda haka kullum matasa burin mu su daina abubuwan da suke yi, don da mun san yawanci da yawa daga cikinsu rashin sana'a ne, to su zo su kalli cewar sana'ar ta zama ruwan dare yanzu, kowa ma zai iya yi. Saboda haka in suka zo kuma za su samu yadda ya dace a kai, illa iyaka su biyo hanyar da ya dace.
Ya za ka bayyana harkokin kasuwanci a Kano gaba ɗaya da yanda Kanon take sake bunƙasa ta fuskar kasuwanci kala-kala, musamman a daidai lokacin da kasuwancin, kamar yadda na faɗa, kala-kala, akwai competition, ma'ana akwai gogayya kenan a tsakanin masu gudanar da kasuwanci?
To, shi gogayya tsakanin 'yan kasuwa ko kuma da turanci competition ɗin, duk abu ne wanda yake mai kyau, domin idan ba wanda zai iya kallon ka yana so ya huce ka, to kai kuma ba mamaki ka tsaya inda kake. Amma kamar kasuwanci da suke sha bamban da junansu, yanzu kamar Kantin Kwari bata da alaƙa da Singa. Alaƙar ta guda ɗaya ce kawai, ɗan Singa ya zo ya sai kayan sawa ya saya. Alaƙar mu da su, ɗan Kwari ya je ya sai kayan abinci ya je ya ci a gidansa. Saboda haka kaga ba mu da competition tsakanin mu da su. Illa iyaka kamar ɗan Singa da ɗan Dawanau ne suke da ɗan wata alaƙa kaɗan ita ma. Wala Allah ana sai da shinkafa a Singa, ana sai da shinkafa a Dawanau market. Saboda haka wannan su ne suke da alaƙar junansu, amma banda wannan ina ga ba wani competition da ake yi na kasuwa. Sannan kuma su kasuwanci da kake kallon sa ya danganta da su waye suke yin kasuwan. Yanzu kamar nan Kantin Kwari. Kantin Kwari yanzu in ka zo ka ce da Mudassir Ambassadors, ina maimaita wannan maganar, ka ce wai shin Mudassir, wa kake so ka zama a Kantin Kwari? Zan ce mutum ɗaya ne nake so in zama shi.
Shi ne wa?
Shi ne Mudassir ɗin shi kansa. Saboda ni ban ga wanda zan ce ina so in zama shi ba a Kwari. Duk Kwari ban san shi ba wallahi.
Za a iya cewa Mudassir ya kai abin da Bature ke cewa peak, ya kai ƙololuwa, ya ƙure.
Ai Kwarin ce take tafiya ita kuma, saboda na gaya maka ba za mu cika ba har sai mun kai matsayin da Alhaji na Babu Badamasi ya kai. Shine daga Kantin Kwari ya kai matsayin ya gina Gaskiya Textile, ya fara printing ɗin atamfa ana kawo ta Kantin Kwari a siya.
Wannan kusan ita ce tambaya ta da zan yi ta gaba. Kana da wannan mafarkin na?
Sosai ma ko, na ma fi kowa a Kantin Kwari wannan mafarkin.
To, akwai shirin haka?
Ƙwarai kuwa.
A yanzu haka?
Eh, amma duk wannan shirin da zaka yi shi dole sai gwamnati ta zo ta baka haɗin kai a kansa yanzu. A wancan lokacin shi kansa Alhaji na Baba, Allah ya ji kansa da rahama, ya sami ƙarfin gwiwa kuma gwamnati ta taimake shi daidai yadda ya dace, kuma har ya kai ga gaci. Saboda haka abubuwa ne wanda mu yanzu muke shirin za mu yi su, wanda ko da ma bai yi ba, ko da partner ne ma, muna shirye-shiryen mu da za mu iya partner da 'yan Chinese ɗin su zo mu fara wannan babban aikin, wanda za mu kalla mu gani kafin tsufa ya cin mana ko kuma rayuwar ta ƙare mana, ya zamanto cewa mun bar wani abu wanda zai zamanto mana abun addu'a in an tuna shi, kamar yadda muke tuna Alhaji na Baba Badamasi muke masa addu'a kai. Saboda haka ita Kantin Kwari Kasuwa ce wacce take 'yan kasuwa ne suke baje hajar su suke sayarwa, ɗan China ya kawo, ɗan Indiya ya kawo, ko kuma ka je Indiya ko ka je China ko ka je inda za ka je kawo kaya. Burin mu dai abin da yake so mu mai da kasuwancin na zamani, ya zamanto Kantin Kwari tana da tsari, ba wai ci barkatai ba da muke tafiya a kansa ba. Ya zamanto mun samu tsari, mun san kanmu, mun san abin da kowa yake iya yi, mun san yadda za a taimaki kowa, na sama ya zai taimaki na ƙasa su girma, na ƙasa ya za a yi ba za su cutar da na sama ba. Wannan mu shine mafarkin mu tukuna. In aka samu wannan, to tabbas wancan mafarkin zai zama wa kowa cikin sauƙi. Domin kamar yadda na gaya ma, a Kantin Kwari akwai mazaje da yawa wanda yau aka ce su fito da kuɗaɗe su factory ɗin ma suna da shi, amma saboda system ɗin na ƙasar ba zai ba su dama su yi wannan ba, saboda abu ne mai matuƙar wahala shi harkar textile, ba kamar kamfanin shinkafa ba ne. Inda kamfanin shinkafa ne da sai in yi 10 lokaci da zan 10, amma ba wannan ba ne. Magana ake yi ta kamfanin textile wanda zai ansa sunansa da kamfanin, ka samu kamar mutum 20,000 suna aiki a wannan factory ɗin. Wannan shine abin da zan ɗinka, domin ba kai wannan ba, China sai ka je ka samu factory ɗaya mutum 50,000 suna aiki, ba dare ba rana kuma suke aikin. Saboda haka shi sa ba a wani abu da yake iya yanke mu. Saboda haka idan muka ci gaba da wannan tunanin namu da muke yi da waɗansu suke yi ma, in Allah da za mu kai ga wannan gaci insha Allah a Kantin Kwari. Kuma mu cire wa kanmu hasada da ƙyashi da ganin wani, ka tsaya kawai kai focusing akan abin da ka sa a gabanka. Wannan zai ba mutane dama su cimma burinsu da yawa. Kuma gyara kasuwa ba wai alhaki ne na gwamnati ita kaɗai ba, mu ne da kankin kanmu. Idan da wani guri da ya shige mana duhu muke ganin ya hana ciniki zuwa gurin, a je a haɗu a siye gurin, a ruguje shi, a gyara gurin, ya zamanto ya ba wa kasuwa abin da ake so. Wannan shine kasuwanci na ci gaba wanda kuma zai sa kowa ya samu abin da ya dace.
A ƙarshe, ya za ka bayyana wannan kasuwa ta Kwari ta jihar Kano, wato ma'ana matsayinta ta fuskar hada-hadar kayan sawa a Najeriya, a Afirka, a ma duniya gaba ɗaya?
To ai kamar yadda ka sani, ita kasuwar Kwari, gaskiyar magana ina mai tabbatar maka da cewar idan ka cire China da suke production, ba wata kasuwa da take ajiye kayan da wannan kasuwar ta Kantin Kwari take ajiyewa. Ni idan ka tambaye ni ka ce min a kasuwannin duniya, idan na cire kasuwar bankuna wanda suke yin ta a sirri, idan dai kasuwa ce da shago can da shago can da shago can, ni duk Najeriya ban ga kasuwa kamar ta Kantin Kwari ba. Kuma na tabbatar da ƴan uwana ƴan Kantin Kwari za su yarda da ni akan wannan maganar da na faɗa, da jari a ciki da tsarin harkoki a ciki, illa iyaka suna buƙatar su ƙara canza tsarin mu, mu ƙara canza tsarin mu domin ya zamanto cewar mun gadar da abin da 'ya'yanmu da jikokinmu da 'yan uwanmu da mutanen gari gaba ɗaya za su shi mana albarka, ba su tsine mana albarka ba.